Ana zaman ɗarɗar a Nijar bayan cikar wa'adin 'yan ƙungiyar ECOWAS. Lokaci ya yi da Kwankwaso zai sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC, a cewar Ganduje. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan channel mai albarka na AA Boka. Idan kuka fara ziyarta wannan channel, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Ana zaman ɗarɗar a Nijar bayan cikar wa'adin ECOWAS. Ana ci gaba da zaman ɗarɗar a wasu sassan jamhuriyar Nijar bayan da wa'adin da ƙungiyar ECOWAS ta baiwa sojojin ƙasar na miƙa mulki ga farar hula ciki a yau Lahadi. Yayin da wasu masharhanta ke cewa ga alama ƙungiyar ba ta yi shirin yaƙi da Nijar ba. Kasancewar ƙungiyar ta yi barazanar afkawa ƙasar da yaƙi matuƙar sojoji suka yi kunnen ƙashi, ya sa har yanzu jama'ar ƙasar ke zaune cikin fargaba da kuma rashin tabbas kan abin da zai iya faruwa. Sai dai kuma masu sharhi da kuma sanya iko kan wannan dambarwa na ganin cewa har yanzu ECOWAS ba ta yi shirin da za ta iya fara yaƙi da jamhuriyar Nijar ba, don haka wannan ikirari ne kawai. Ko da yake har yanzu gwamnatin sojin ƙasar na ci gaba da fuskantar matsin lamba ga manyan ƙasashen duniya akan ta miƙa mulki ga hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum. Tuni sabuwar gwamnatin ta Nijar ta nemi taimako daga kamfanin sojoji na haya na ƙasar Rasha wato Wagner, daidai lokacin da wa'adin ƙungiyar ECOWAS ɗin ta ɗiba mata ciki a nan Lahadi. Ɗaya daga cikin jagororin juyin mulkin, Janar Salifu Mudi ne ya gabatar da wannan buƙatar ta neman agajin soji na Wagner yayin da ya ziyarci maƙwabciyar ƙasar Mali. Duk da barazanar da aka yi musu, jagoran juyin mulkin mai shekaru 59, Janar Abdurrahmani Tchiani, wanda ya samu horon soji a Faransa, ya ce gwamnatin mulkin soja ba za ta ja da baya ba, har yanzu suna kan bakarsu ta jan ragamar mulkin ƙasar Nijar. Wannan kenan. A nasa ɓangaren shi ma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi wani tsokaci a kan tsohon gwamnan jihar Kano wato Rabi'u Musa Kwankwaso, inda ya ce da shi lokaci ya yi da Kwankwaso zai sauya sheƙa zuwa APC, in ji shi Gandujen. Shugaban jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya Abdullahi Umar Ganduje ya ce lokaci ya yi da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zai sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC. Tsohon gwamnan na jihar Kano ya ce tunda yanzu shi ne ke kula da lamuran jam'iyyar, to Kwankwaso zai iya sauya sheƙa. Gandujen ya bayyana haka ne a wata hira da ya yi da wasu kafafen yaɗa labarai a cikin daren da ya gabata a jihar Kano, yana mai cewa babu wanda zai ce Kwankwaso ba ƙwararren ɗan siyasa ba ne, aƙalla ya riƙe kujerar gwamna har sau biyu, ko da yake a wani lokaci ya zama ministan tsaro duk da cewa ba shi da masaniya kan tsaro, kuma ya taɓa zama sanata duk da cewa bai taɓa tsokaci ba har ya kammala zaman nasa na majalisa. Gandujen ya ƙara da cewa amma idan yana son sauya sheƙa zuwa APC, ƙofa a buɗe take, musamman a yanzu da wani daga jihar ya zama shugaban jam'iyyar, ba zai sha wahalar kamun ƙafa ba. Lokacin da aka tambaye shi dalilin rashin sanya sunan Kwankwaso cikin jerin sunayen ministocin Tinubu, sai Ganduje ya ce dama daga bakin Kwankwaso aka fara jin raɗe-raɗin, amma daga Tinubu ba daga bakin Tinubu ba. Da gaske ne shugaba Tinubu ya yi alkawarin gudanar da gwamnatin haɗin kai kuma da cika alkawarin? Nyesom Wike daga cikin PDP ya yanzu ya zama cikin waɗanda ake son naɗawa ministoci, amma shi Kwankwaso shi da kansa ne ya ce za a naɗa shi, ba shugaban ba ne ya faɗi haka, in ji Ganduje. Ganduje ya yi wa Kwankwaso mataimakin gwamna na jihar Kano har sau biyu, Tun daga shekara ta 1999 zuwa shekara ta 2033 da kuma 2011 zuwa ta 2015, yayin daga bisani suka samu rashin jituwa a tsakaninsu. Kar ku manta, idan yau kuka fara ziyartar wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Mun gode.